Ka dakata Lakan! Idan ba haka ba za ka rasa ni. Na gaya maka zan zo gurinka.
Idan yanzu ma kika ƙara yaudara ta fa, to babu wani zaɓi face sai na zo na kashe Priyam a gaban mutane.
Lakan da alama ya zama mai babban buri, yana kuma samun taimako daga baƙi. A wani lokacin tsare-tsarenmu yake samun yabo daga gare shi. Na san za ki iya yin wani abu. Ina so ki bar cikin garin Begusarai nan da nan ba da ɓata lokaci ba.
Kina so na ne dama, kuma kina manta cewa mu abokai ne. Amma ba zan bar hakan ta faru ba. Za mu zama abokai muddin muna raye. Zuciya ba ta da tausayi. Ki saurare ni, wannan zuciyar taki ta kasa nunan soyayya. Sannan ni kuma.
Kaifa.
Ba komai.
Na san haka. Ka shiga cikin wahala iri-iri saboda ni. Ka amince ka aure ni saboda mu abokanai ne tun na yarinta. Don haka idan ka ji haushi, to ka yi haƙuri Priyam. Dama ba zan iya sarrafa kaina ba. Ba zan kuma iya dakatar da kaina ba. Sannan ba za ka fuskanci wata matsala mai yawa ba.
Matsala? Ki saurare ni, ni ban yarda da soyayya ba, ban yarda da ita ba. Don haka ni ba zan damu ba. Dube ni ki gani, ina shanawa sosai ko bayan da aka harbe ni. Ki koma gida. Na yi alkawari ba za ki sake yin kuka ba. Abin da nake nufi shine komai zai daidaita ne daga gobe. Matsalarki da Lakan za ta wuce. Shikenan?
Ni ma ina fatan komai ya daidaita. Komai ya yi kyau zuwa gobe.
Idan kin amince da ni sosai, to ki yi min murmushi.
Shikenan, ka kula da kanka.
Me kike nufi? Na kula da kaina? Kina faɗa kamar za ki tashi sama ki tafi London? Idan ina jin zafi zan kira ki, sai ki taho kawai. Kin gane?
Wataƙila ba zan ƙara jinka ba daga yau, Priyam.
Kai, ina Lakan yake jaki? Ina ne inda ya je ya ɓuya? Kowa da kowa ya bar gurin nan, kowa ya bar gurin nan.
Kai ku tafi aka ce, ku bar gurin nan, bar gurin nan aka ce ma, kai tafi.
Mun duba ko ina da ina, amma ga baki ɗaya ba mu ga Lakan da Dolt ba.
Ba na tsammani cewa suna garin Begusarai. Gaskiya sun gudu.
Shi ai ɗan Takur ne. Ba zai gudu daga garin Begusarai da wuri ba.
Ni na kasa fahimtar komai. Ya yaron nan zai zo ya buɗe wuta saboda ɗan ƙaramin saɓani?
Kada ka damu Bushan. Mitilesh, ka gaya wa mazajenmu su zama cikin shiri cikin nan da awa 24. Kada mu sake mu sake maimaita kuskurenmu na baya.
Idan har Lakan ya dawo, ba za mu sake ba shi damar yin wata shawara ba. Ina dawowa.
Fulan Takur ya ƙara tsaurara tsaro. Ta yaya zan fita daga nan?
Idan ban je wajen Lakan ba yau, ban san me zai aikata ba.
Na san da cewa Fulani ya ƙara waɗanda suke masa gadi. Saurara ki ji. Za mu san me zami. Dole akwai tsarin da zami. Ki gaya mishi cewa za ki je gurin ɗaurin aure ne, ba daɗewa za ki ba. Ke ɗin sirkar Takur ce ta gaba. Ni ina da yaƙini zai bar ki ki haka.
Haka ne.
Ki zo Twinkle Beauty Palace. Nan ne gurin. Nan ne inda muka saba zuwa gabaki ɗayanmu. Kada daga masaukin bakin ki yi ƙoƙarin guduwa. Idan kuma kika aikata haka, to lallai sai na mai da gidan na makabarta. Kuma in ɗauke ki daga gidan. Kada ki bari a samu wani tsaiko. Kin gane ko? Ki je ki shirya ki yi kyau. Ki yi kyau kamar kyakkyawar amaryar Lakan Takur.
Naji.
Kin ji ni ko Punam? Za ki zama amaryata ko?
Haka ne.
Dolt, na kusa yin aure fa, amma hakan baya nufin zan bar wasu abubuwan. Ku dai ku zama cikin shiri kawai.
Ban taɓa fahimtar yadda kike ji ba sai yanzu. Littafin ajiyarki ya bayyana min komai a yau.
Ni na san babu abin da za ka gani in ba abin soyayya ba. Kuma ba iya Punam ba ma da kake so.
Yau Priyam ya ɓata kusan awa ɗaya saboda ni yana so ya kwantar min da hankali. Ya kuma samu tsawa daga kakarsa. Me yasa yake murmushi? Me yasa yake da mahimmanci a gurina? Priyam yana da abokai da yawa. Yana kuma da yawan 'yan mata. Yana kuma da babban iyali. Me yasa yake gaya min yadda yake ji da ni? Ban san yadda yake ji a kaina ba. Ban san yaya yake ji a kaina ba kafin yanzu. Ta yaya ya fahimci haka bayan ban faɗa masa ba?
Ka gaya min cewa mu abokanai ne kawai. Amma idan wannan abota ce, to menene soyayya? Yana jin zafi ne kawai idan an rabu da abokai. Amma tunanin nisantar ka ya sa rayuwata ta tsaya cak. Me zai faru idan lokacin da muka rabu? Idan har muka rabu, zai yi zafi ko kuwa rayuwa za ta tsaya cak?
Punam? Me yasa nake zub da hawaye? Kamar yadda Punam take yi koyaushe. Me yasa zuciyata ta ci amanata ne yau?
Yallaɓai, yallaɓai, Fulan ne ya ba da umarni, ya ce mu kulle shago yau. Kar ka damu da haka. Auren Lakan za a yi ko baka gane ba ne? To ka gaya min wani abu. Kai ya kake tsammani za ka gan shi a matsayin shi na ango amma ba kwalliya? Dole ne sai ya yi kyau ko? Buɗe ƙofar, buɗe ƙofar ko na harbe ka. Buɗe mana. Mai gida, an buɗe, ka shigo kawai.
Me yasa kake kallo na? Kamar kai wani gunki ne. Ko ni in tashi in ma askin ne? Ka zama abin nuni a gari.
A'a, bari in canza rezar.
Kai malam, kana da rezan ne?
Eh, ranka ya daɗe.
Dolt, je ka kai ka ɗauko Punam. Sai ka kawo ta gurin auren.
Ke, ina za ki je ne yarinya?
Zan shiga cikin gurin nan ne.
Ke yanzu kina so ki shiga ciki ne?
Eh, a buɗe yake.
Eh, amma ba an buɗe ba ne don ku. An buɗe ne don ahalin gidan Takur. Kin gane ko? Je ki. Ki je ki nemi wasu guraren.
Wace shawara kika yanke?
Lakan zai zo nan ya ɗauke ni.
Idan ya zo nan gurin za a kashe shi. Akwai masu gadi a waje.
Punam, Lakan ya shirya, yanzu na zo in ɗauke ki, kin ji? A yau zan nuna ƙwarewata, don haka ki je ki shirya, zan jira ki a waje.
A waje? Amma Fulan Takur ya sa masu gadi a waje da yawa. Ta yaya za ka tafi da ni?
Kawai ki bar shi, shi ne aikin shi. Kin gane ko? Ki sauri ki shirya. Ke kawai nake jira. Idan kin gama ki kira ni. Ina waje.
Priyam, kai ne babban abokina.
Baka tabbatar kai abokin kirki ba ne. Kin so ni har ma baki gaya mini ba. Biki taɓa gaya min komai ba. Ni ma a nan ina da laifi. Na rasa hankalina, ban san ta yaya na yi ba. Yau ina so na gaya miki wani abu.
Priyam, me kake yi a nan wajen ne?
Ina lafiya. Na zo ne don ni littafi. Na dawo da Punam littafinta ne. Ina take ne?
Eh, ta je beauty parlor ne.
Na gane. Yawa, ga littafin sirrin, idan ta dawo ki bata. Sannan ki gaya mata.
Me kake so in gaya mata ne?
Eh, ba komai. Ni zan tafi.
Priyam, Priyam.
Priyam! Yanzu menene na gaggawa? Shin kun samu Lakan ne?
Eh, mun samu. Ta hanyar saƙon waya ne muka samu. Kalle.
Ba shi ne yake gyaran gashi mai kyau ba?
Eh, Priyam yana shagon aski.
Lakan, daga ƙarshe sa'arka ta ƙare.
Eh, mun shirya mu tafi tare da kai.
Priyam! Kai Priyam! Me ya faru? Ina zai tafi? Nan da ɗan lokaci za a ɗaura mai aure.
Ya je ya ladabtar da Lakan kafin a ɗaura mai auren.
Yanzu ya san inda Lakan yake.
Eh, an same shi yana shagon.
Me yasa yake wahalar da rayuwarmu ne? Me yasa ya tafi? Yana cikin hatsari. Sambo, ka ɗauko mana mota mu bi shi.
Lallai ka yi min aski mai kyau. Ka ga yadda na yi kyau? Ina buƙatar ka rage min gashin baki.
Shikenan, shikenan ranka ya daɗe.
Me yasa yake ɗaukaka lokaci?
Yallaɓai, ka san yau rana ce mai muhimmanci. Yau za a yi aurenka. Shi ne dalilin da ya sa na ɗau lokaci. Ka yi haƙuri Lakan. Na yi kuskure ne. Ba da gangan nai ba. Don Allah ka yi haƙuri, ba da gangan nai ma ba. Don Allah ka yafe mu.
In kashe ka ne? Kalli, na yi wa wani alkawari ne. Ba zan ƙara kashe kowa ba saboda kan na je gidan yari. Ko dai ka min aski, ko kuma na kashe ka.
Ina Lakan ɗin yake?
Priyam, bai fi minti 5 da tafiya ba. Ina tunanin ya gane na gaya muku.
Dole ne ya kasance a kusa da nan wajen.
Mutane suna neman Lakan a nan Begusarai, kuma ya zo ya yi aski a shagon askin da nake zuwa. Kuma ya Punam?
Wane ne wannan? Gaskiya ina mamakin wanda ke damun amarya a daidai wannan lokacin fa.
Ki ɗaga mana, dole Priyam ne.
Ni fa ina son yadda kike, domin ke kyakkyawan mace ce makura. Ba ni da lokaci. Don haka ki sauri ki shirya. Muna buƙatar mu tafi.
Kin gane ko?
Ina yi. Na shirya.
Saurari niki ji. Ki kula sosai. Ba na so ki wani motsi da za su gane.
Haka ne.
Akwai ɗakin kayan abinci a nan kusa da falo.
Har tsawon yaushe za ki ɗauka kina waya? Aure za ku yi ke da shi kwanan nan.
Ku ɗan jira ni, ina zuwa. Na je wajen.
Akwai wasu 'yan shirgi a ɗakin nan. Kin gan su? Akwai ashana ma a gurin. Kin gani?
Eh.
Yanzu sai ki kunna wuta, hayaƙi zai cika falo. Hakan zai sa kowa da kowa ya fice. Kin gane ko?
Eh.
Shikenan.
Me yake faruwa ne? Wannan hayaƙin daga ina yake fitowa? Ina ganin kamar wuta ce. Tamlish, zo nan!
Na muran ke daɗe.
Daga ina wannan hayaƙin yake fitowa?
Yau kuna ji na gaba ɗayan ku ku fito ku tafi waje, ku je waje, ni zan duba me ya faru.
Yanzu mu fita daga nan.
Na zo kenan. Don haka kake damu. Ba zan ban komai ya same ki ba. Babu wanda zai zo gurinki. Kuma ba zan bari ki sha wahala ba. Zo mu tafi. Ana can mutane na jiran mu a gurin aure.
Me ya faru? Me yasa duk kuke waje?
Falon ne gaba ɗaya hayaƙi ya cika shi.
Oh, ina Funam take?
Tana ciki, ai da kai take magana a waya. Har yanzu Funam fa tana ciki.
Me yasa kuka baro ta ita kaɗai?
Ai na ta da kai take magana a waya shi yasa.
Punam! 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 Wannan abun shirya shi akai. Wani ne ya shirya shi.
Ina Punam take?
Babu wata hanyar fita a nan. Ina ta tafi?
Tana fa cikin gidan nan.
Babu wata hanyar fita a nan, to ina ta tafi kenan? Ba ta cikin nan.
Amma fa ba wanda ya shigo cikin gidan nan.
Mene wannan? Wannan ai bututun iska ne. Dole ne ɗan iska ya tsere daga nan. Lakan, ka dakata! Lakan, na ce ka dakata! Lakan!
Lallai idan ban kashe shi ba a yau ɗin nan, To na san zai yi ƙoƙarin ɓata min shirina ne. A yau ɗin nan na yi alkawari sai na kashe shi.
Lakan, ka tsaya, ka yi min alkawari cewa ba za ka taɓa cutar da dangin Planta Kurba idan na aure ka. Yanzu ba gashi ina tare da kai ba?
Ka dakata Lakan, ka dakata! Punam!
Haka ne.
Me yasa?
Na gaya maka.
Na gaya maka a'a.
Yallaɓai, na kawo riga ango ne saboda adon Priyom.
E, yayi kyau. A ina ka samo wannan?
Baba! Baba, Punam ta ɓata.
Me ya faru da Punam?
Lakan ne ya shigo a cikin gida ya sace ta.
Me na ji yanzu game da Punam? Me ya faru da ita? Tana ina?
Lakan ne ya shigo a cikin gida ya sace ta.
Ta yaya kuka bari ya kusance ta har ya tafi da ita? Kada ka tsaya kana kallo na. Ku je ku nemo min shi yanzu. A bincika kowane lungu da saƙo na garin Begusarai. Ina so a gudanar da bikin Punam a yau yau ɗin nan.
To yallaɓai.
Ina Priyam? Ina so in san inda yake.
Yau ma gashi na makara duk saboda kai. Ba zan sake jira sai mun taho tare da kai ba.
Ya yi kyau. Kina son samun ɗanyen mangwaro ne, haka ne? Na yi kasada da raina kuma na hau bishiyar duk saboda ke, kuma ke kina zaune a ƙasan bishiyar mangwaron. Shine dalilin da yasa baki je makaranta ba. Kin ga, ki dawo min da mangwaron nan kawai.
Ai, na cinye su gaba ɗaya.
Ki bani mangwaron nan, ki dawo min da shi. Ki tsaya Punam. Punam, ki tsaya.
Ki saurare ni, me zai hana mu je mu kalli fim?
Ba zan tafi tare da kai ba. Ka ɗauki ƙawarka mana, Sapna.
Ba zan tafi da kai ba.
A gaskiya ina so na tafi da ita, amma danginta ba za su bari ta zo gurina ba. Idan ta zo gurina za ta samu izini. Ki daure ki zo. Ki daure. Zan taimake ki ki yi aikin gida. Na yi miki alkawari.
Za ka taimake ni?
Eh, na yi alkawari.
Shin ka san rubutun aikin gida? Ina yin aikin gida a kowace rana, kuma kana ɗaukar Safina kallon fina-finai?
Ba daban aure za ki yi da Lakan ba, da na maishe ki budurwata.
Kada ka faɗa min baƙar magana mana. Ba don haka ba, ba zan taɓa zama budurwarka ba.
Kowace yarinya tana sha'awar zama budurwar Priyom Takur.
Sun yi hauka ne ga baki ɗayansu, amma ni ba mahaukaciya ba ce.
Kai ma a ƙarshe ka yi hauka kenan. Ko da mutane sun kewaye ni, ni ina tare da ke. Ke ke kaɗai. Na kasance ina faɗa da ke, ina son ki. Mun raba yarjejeniyar. Yanzu ga baki ɗaya da na gane shi, ba kya tare da ni.
Me kake yi? Don Allah kai sauri ka kammala takardar mana.
Ba na son na yi karatu.
Za ka faɗi idan baka yi karatu ba.
Zan kwafi gabaki ɗaya bayanan da aka yi a aji. Ki ci gaba da karatunki, ki ɗora daga inda kika tsaya.
Ni na riga na yi karatun dare na. Na ƙara busassun 'ya'yan itace.
Ki dakatar da gaya min, ki rabu da ni. Ba na son ki sake yin maganar.
Zan samu lokacin da za ka haddace wannan darasin.
Kina min baƙin fata?
Eh mana.
Ba zan yi karatun ba.
To, ba za ka samu karatun ba.
Ba zan yi ba.
Ba da daɗewa ba za ku dawo ku zama abokai.
Ba zan sake ba.
Na sake dawowa don zama abokinki. Amma kuma ba kya nan.
Ku yi odar fulawoyin da za a jera na ɗaurin auren. Kuma ya zama na cewa fulawoyin da aka nemo farare ne masu kyau kamar rana. Na tabbatar za ku lalubo Lakan.